وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، إخوتي الأكارم والأماجد والأفاضل، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Yau safiya ce ta Lahadi, 27 daidai ga watan 6, Aljumada Al'akhira ko Athaniya, 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wanda daidai da 29 a cikin baka ga watan 12, watan Disamba 2024. Mai girma kuma mai martaba hakimin Pantami, Alhaji Yakub Abdallah, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka tsawon kwana, ya kare ka daga dukkanin damuwa, rashin lafiya Allah ya raba ka da shi da mu gaba ɗaya, ya azurta ka da talakawa masu ɗa'a, dama suna da ɗa'a ɗin su ƙara kan haka, ya baka ikon kamanta adalci tsakaninka da talakawanka. Na fara da wannan ne, amma kyansa protocol, kyansa in fara da mai masaukin gaba ɗaya, shi His Excellency gwamnan jihar Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, ina fata ban yi kuskuren sunan ba, wanda bara a watan January haka na zo wannan garin kuma ya tarbe ni tarba ta musamman, har na samu zama da shi na kusan awa 2 a ofis ɗin shi. Muna tattauna abin da ya kamata na jagoranci da shawarwari, kuma na same shi mutum mai buɗaɗɗen zuciya, ai wallah, da kuma niyyar yin aiki yadda na fahimce shi. Kuma ko shakka babu, Gombe sai godiyar Allah. Don har na yi buri ina ma sarki ya ba ni ma gida ɗaya a Gombe. Na ga gari ya yi kyau, hanyoyi fala-fala, ga tsaro da sauransu misali. Ba a rasa kuskure, mutum tara ne bai cika goma ba ai misali. To gaskiya na jinjina ma mai girma gwamna, shi yasa bari na yi sauri, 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 saboda sun ce khairul birri ajiluhu. Shi aiki na kirki wanda aka fi so wanda a gaggauta shi. To ina gaggauta miƙa ƙoƙon bara ga mai girma gwamna, wannan makaranta mai suna Ahmad Arewa Islamic Center na buƙatar taimakon gaggawa. Duk abin da suka buƙata, don Allah mai girma gwamna, da harshe na na ɗan uwanka ɗalibi da ba kowa ba, a yi maza maza a taimaka gawa. Mai girma wakilin gwamna, ku isar da wannan saƙon daga bakin abokin shi, ɗan uwan shi, Muhammad ibn Uthman, saboda albarkacin wannan ziyara da muka kawo, kuma na tabbata gwamna zai wannan aiki ɗin. Allah ya taimake ka akan haka. Kuma da ke kan kujera, kowa ya yi motsi. Bayan ka yi motsi kuma ka motsa. Akwai motsi, motsawa da motsewa. To kar ku motse, amma ku yi motsi ku motsa. Ku gane Hausar da kyau. Gombawa mutanen Allah, Allah ya ƙara muku albarka. Zan sake maimaita wannan roƙon a ƙarshen karatun da yardan Allah, saboda muhimmancin magana ɗin. Ni inda za ku bani dama da Larabci sai in ce sunan wannan santa, da zan ce Markazu Ahmad Arewa Al-Islami wa Kasbil Maharat, domin shine skills acquisition, skills maharat, acquisition kasb, cibiyar musulunci ta Ahmadu Arewa don karantar da sana'o'i da hikimomi. Markazu Ahmad Arewa Al-Islami li kasbil maharat wa taqaddum. Sai dai wani abin da ya ja hankali na, sai na yi mamaki. Wannan takarda da take ƙunshe da bayani kan taron addini, babu kalandar musulunci a rubuce. Me ya faru? Sai kun bani amsa kafin in wuce ba. Amarya in bata hau doki ba, ka ɗora mata kaya? Haba jama'a. Ai ya kama da'ifa wa ajula. Ha? Ai ya kamata ma yadda kuka sa 2024 stroke 25, sai ku ce kuma 1446. Ga namu mai asali. Wato wani abun haushi. Nama na jan kare madadin kare ja nama. Yanzu kusan kowa ya san ana gab da shiga sabuwar shekara 2025. Yau 29, gobe Litinin nawa? 30, Talata ranar ƙarshe. Laraba fa 1 ga January. Kowa ya sani. Amma nawa ne suka san an shiga 14 na musulunci? Nawa ne? Yanzu muna da aljumada thaniya, Rajab, Sha'aban, Ramadan, kaza kaza. In aka shiga sabuwar shekarar musulunci ba kowa ya sani ba. An yaƙe mu. Wallahi mala an yaƙe mu kuma ana kan yaƙin. Abin haushi ne nama na jan kare maimakon kare ja nama. Mu dawo zuwa ga taitayinmu, mu shiga cikin abin da ya zama dole ne, mu riƙe kalandar musulunci. Ko kun san in ba ku ɗan tarihi, duk lokacin da aka ce 31 ga watan Disamba a Rome, sai sun kunna wuta, suna ɗirka bindigogi, suna maraba da ainihin Allahnsu na sabon shekara mai suna Janus. Wane ne Janus? Suna kiransa the God of beginning. Shine Allahn farawa. Shine ba kuke murnan shi. Gunki kuke murna da zuwan January. Amma baka san Muharram ba, baka san Rabiul Awwal ba, baka san, baka san ba. Mai zafi ne haka? Sunayen gumaka iri-iri, hatta bikin Kirsimati gumaka ne biyu suke bikin shi a ainihin Rome. In fara muku da wannan. Rumawa suna da buki guda biyu. Suna da ainihin bikin Saturnalia, daga sunan Saturn, the god of agric, shine Allahn yabanya. Shi suke murna dukkanin Disamba, da kuma bikin haihuwar ainihin wani mutum wanda ke wato Amitha ko suna mai kama da haka. Shi kuma duk ranar 25 ga Disamba suka ci haihuwar shi kenan. Kuka zo kuka ɗauka kuka ce Annabi Isa a lokacin, wanda ƙarya ne. Ba a haifi Annabi Isa ranar 25 ga Disamba ba. Su kansu Kirista masana sun san ƙarya ne. Fitaccen masanin tarihi Jesuit Africanus ba musulmi ba ne, ya ce Jesus was born 31st of March, a watan March ne. Kuma wannan shi ya yi daidai da abin da musulunci ya ce. An haifi Annabi Isa ne lokacin da dabino ya nuna. Dabino baya nuna lokacin winter, sanyi, sai lokacin summer, zafi. Tusaqit alayki rutaban janiya. Rutaban janiya, dabino ne da lokacin zafi ne. So wani abu ne na gunki suka ɗauko lokacin da addinin ya tafi Rome zamanin sarki Constantine the Great, suka ce ku ɗauki al'adan kafirai ku shiga cikin addini. To kai musulmi ba CDD ba saɗaɗa, saboda karambani da kwankwani da bulkara da ɗumasariya, ka ɗauko abin da yake ba naka ba, shi kuma kayan aro baya rufe katara, in ya rufe zai buɗe. Lakum dinukum waliya din. Ka ce da wani kafiri happy Christmas, to kana murna da cewa an haifi Allah kenan? Kai ka yarda da wannan? A kul ka faɗa, ka dai gaisuwa, to ku yi biki lafiya, ku ci abinci lafiya, amma a kul ka ce happy, saboda kai musulmi ne. Shi ma ya riƙe nashi, lakum dinukum waliya din. Wai bayan ne ba za ku iya ba? Ba za a tsaya gaban Allah ba? La, wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Haka Allah ya faɗa a sura mai lamba 18. To ni ba ku bani maudu'in magana ba, amma na taho na tadda cikin ɗalibai wata yarinya ta karanto wata aya, na ce, "Ab, to ni ga topic ɗina daga abin da ta karanto." Kila ita ma bata tuna ba, amma ni na tuna. Cikin abin da ta karanto, ta karanto daga sura ta 6 ne, aya mai lamba 82. To wannan ne topic ɗina. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. That is my topic. Ta karanto wannan Suratul An'am aya number 82. Amma ina son gyara ɗazun, ka zo gabatar da ni, ka ce international, ba ni ba ne. Ban yadda ba. Ni local ne.
Ni ba Gombe ne saboda alaƙar addini. In kun yadda kun gombantar da ni ɗin. Ina da goyon baya mai martaba sarki, ni ba Gombe ne, talakanka ne a unguwar Fantami. Kuma ba Kano, kuma ba musulmi, duk inda musulmi ke nan nake. International ba ni ba ne. Amma yabo ne, Allah ka yaba mana gaba ɗaya. Saboda haka ƴan uwa masu daraja, wannan yarinya ayar da ta karanto, kaga shi fa Qur'ani sha kundum ne. Allah. Kuma Qur'ani yana da haƙoƙi guda 16. Ba zan kawo su duka ba, amma daga cikin haƙoƙin Qur'ani ka san fassarar shi. An gane ko? Bayan ka san fassarar shi, ka kuma yi la'akari da wai me yake cewa ne. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Yanzuruna ila libili kaifa khuliqat. Ku kalli raƙumi ya aka halice shi, ana son kai tadabburi ne. In baka tadabburi baka ba Qur'ani haƙƙin shi ba. Shi yasa ƙarƙashin wannan nake son na ɗauko wannan aya da ta karanto. Allah ya ce allazina amanu, ku ji da kyau, walam yalbisu imanahum bi zulmin. Abu ya faɗa sai ce ula'ika lahumul amn ko lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani, kaga sharaɗi na farko kenan, ba su kuma rikirkita, ba su cakuɗa, ba su hargitsa imaninsu bi zulmin bin nakira. Wan nakiratu fi siyaqin nafi yufidu ta'mim. Ba su hargitsa imani da bi ayyi nau'in min zulm. Zalunci iri biyu ne. Akwai zalunci tsakaninka da Allah da kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma zalunci tsakaninka da mutane. To duk cikin classes na zalunci, mafi haɗari shine zalunci tsakaninka da Allah. Kuma suka ce zalunci shine wad'u shay'i fi ghairi mahallihi. Ka je ka aje abu ba mahallin shi ba. Kaga, a ma'anar zalunci, in na aje wannan takardar a nan, na ce je ka zauna a ɗakina inda ke da takarda wuri kaza, to baya halatta ka ɗauke ta ka kawo ta nan. Sai inda uzuri mai kyau. Misali, tana tashi nan iska na kaɗa ta, kar kai hasara na canza mata wuri. Wannan mai matsala misali. Ko waya wani baka ajiya, baya halatta ka duba ciki. Zalunci. Dan ka san zalunci na da faɗin gaske. Matarka ka hana mata abinci akan lokaci zalunci ne, kuma kana da hali. Kai ba ma wannan ba, ka zama mai taurin bashi, ka ƙi biyan bashi kana da hali. Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, ya ce matsalul ghaniyi zulmun. Kun san hadithin ko? Matsalu, matsolanci, jan ƙafa, wato taurin biyan bashi ga mai iko zalunci ne. Mijinki ya baki kuɗin zuwa asibiti saboda awon ciki, prenatal care, antenatal care, alal misali, ya baki 30,000, duka-duka abin da kika kashe 10,000 ne, ina 20,000 kin sa a cikin jaka kin ɓoye za ki zubin adashi. Zalunci ne. Amma kai kuma mai gida ka ce wallahi na yafe miki don ta fita daga matsala. Ina ba ku misali ne kawai. Kai ma'aikacin gwamnati ne, abin da aka ce ka zo aiki ƙarfe 8, da Allah ku taƙaita surutu, ku taƙaita magana. Iyayenmu mata, ku taƙaita magana. Idan kuna magana za ku yi zalunci. Kuna son ku yi zalunci ne? La. To in kika hana wata wani jin abin da ake faɗa, ki ba daidai ba. In kina da uzuri, koma gefe ki gusar da uzuri din. Allah ya ƙara muku albarka. Idan misali ya kamata ka zo ofis ƙarfe 8, baka zuwa sai 11. Kuma a cikin takardar contract, contractual agreement, za ka zo ƙarfe 8. 11 kake zuwa. Kuma kana Allah Allah da zaran wata yayi ka ji alert. Da voucher ake, yanzu an wuce voucher. Alert, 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 alert.
Baka sauke ma gwamnati haƙƙi ba, kana buƙatar haƙƙi. Hadha zulm. Lecturer, teacher, tutor, kuma menene? Ka dinga ƙirƙiro ma yara jaraba da tafi ƙarfin abin da ka ba su don su faɗi ka kada su. Zalunci ne. Baka koyan ba sannan ka jaraba ne? Zalunci ne. Ko ka je kai wani rubutu, littafin ya ƙi saya, sai ka ce ka mai da shi syllabus. Dole sai kowa ya saya, in baka ba I will fail you. Zan baka carry over, zan baka say, zan baka spilling over. Zalunci. Ku ki gyara hanyoyi, ana zuwa a faɗi. Muna tahowa daga Kano da kuka tura masu ɗauko ni, daidai wani gari sai muka shiga wani uba uban rami, ba mu sani ba. Cap sai mota ta rikice. Ku gyara hanyar mana. Sai na Umar yana cewa wallahi ina jin tsoron Allah kada Allah ya damƙe ni. Ina zaune a Madina ban gyara hanya ba a Iraq. Iraq da Madina. Kar dabba ta shiga ciki kafanta ya karye, Allah zai damƙe ni. La ilaha illallah. Zalunci. Ku hana al'umma wutar lantarki. Zalunci. Ku ringa ɗaga farashin kaya ba gaira ba dalili. Kai shinkafan nan mun ƙara mata kuɗi haka kawai. Zalunci ne. Ka sai amfanin gona ka ɓoye kana jira amfanin ya tashi sama, ka gallaza ma jama'a, zalunci ne. Kuma shi wannan amfanin ana kiransa essential. Ai ba komai zalunci ke shiga ba. Misali kaga dan na sai hula na ɓoye yayi kuɗi, wannan ba zalunci ba ne, saboda ba ihtik ba hoarding ba ne, saboda ana cin hula ne. Amma abin da rayuwa ba ta garawa sai da shi ka ɓoye saboda ainihin cin ƙazamar riba, zalunci. Kai ba ma wannan ba, mota mai speedometer, mota mai malejin gudu 240, ka dinga ƙunzuma gudu kana tsikarin mota kana zakuɗarta a 230, ina za ka? Za ka kashe mutane? Ka zalunci fasinjoji. In kun yi shiru ba a kyauta muku ba. Ku mazaje ku yi tafiya, ku tafi Akwa Ibom, ku tafi wajen neman abinci, ku bar matanku a Gombe. Za ka yi wata 2 wai ka bar mata 3,000. Kai wani irin mutum ne? 3,000 a naira yanzu nan? Yau za ka yi wata 3 mai 300,000 ma za ta yi a dai yau dai. Suna nan da yawa mata suna mana wannan koke-koken. Ko ka auri yarinya ka ainihin tafiyar da ƙuruciyarta, shiken da ka auri wata sai ta zama second class, kai wurgi da ita. Har ka ji wai mutum yana cewa ke ni yanda nake canza hula haka nake canza mata. Wannan ba mutum ba ne. Kwa ba shi auren yarku? Ga misalan nan da yawa. Ko 'yan ko maza samari masu zuwa neman aure sai su ari mota mai kyau don su burge 'yan mata, zalunci ne kuma ƙarya ne. Ko ku 'yan mata masu aron haƙorin Makka, wai Alhaji ya ce kina yage haƙori, wai a ce za a Alhaji nan ba ta taɓa za ko daga nan za je ka da fari ba kuwa. Zalunci ne. Saboda haka wannan aya da wannan yarinya ta karanto, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. رواية حفص عن أنوى آسف. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ورش عن عاصم، ورش عن نافع، عفوا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. To me alaƙar wannan aya da taron da muke yi a yanzu wajen neman taimako? Shine topic ɗin mu ai. Alaƙar ayar, saboda shi Qur'ani ba inda bai shiga ba ai. Allah ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, waɗannan suke da security, al'amn, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. To gina makaranta ko samar da makaranta wani abu ne. To ba wai ka samar da makaranta ba, a'a, ka kuma ci gaba da kulawa da makarantar, shi ma wani abu ne.
Sannan in kun yi iya iyawarku, ku bar gado da kuka samar na makaranta, shi ma wani abu ne. Abu ne guda uku: ta'sisul madrasa, wal muhafaza was siyana lil madrasa, wa tahwilul madrasa litakuna turathan haqiqiyan islamiyan mu'abbada. Abu uku ne: samar da makaranta, sustenance, maintenance, muhimmin lamari ne. Sannan in ma kun mutu, ku bar ma 'yan baya abin alfahari, a ce ai Ahmadu Arewa Islamic Center, da Larabci na gaya muku na ce me? Markazu Ahmada Arewa Al-Islami wa Kasbil Maharat. Ai mun bar ma 'yan baya, an samar da har ma da takaza, sun je Madina, sun je Masar, sun je ma hatta jami'o'in nan da ake kira Ivy League. Kusan Ivy League wasu jami'o'i ne a America wajen guda 12. A baka ma admission a cikinsu, wow, ba ƙaramin aiki ba ne. Sai an jarraba IQ ɗinka. 12 a America ana kiransu Ivy League. A duk duniya in kai karatu a wurin, ba a damu da ma mai ka samu ba, a'a, hannun kai karatu. Irin su Yale University a jihar Connecticut, na je har makarantar na ganta. Irin su jami'ar Harvard a ainihin Massachusetts, irin su Princeton, waɗannan da sauransu misali. To muna son yaran wannan makaranta Ahmadu Arewa Islamic Center and Skills Acquisition su ji har wurin. Su fara da GSU, Gombe State University. Kusan karatun gida, kusan al'adun, kuje BUK, kuje ABU, kuje UNIMAID, kuje jami'o'in nan. Ku ƙure kwalin gaba ɗaya. Ba shi kenan ba, amma lallai a taɓa ku a ƙur'ani a ji ba wasa ne. Jiya ake ban labari, na kira ɗaya daga cikin ɗalibaina da suka je musabaka da aka yi a ina ne ne? A Kebbi. Ɗalibina ne da ya wakilci hukumar ƙur'ani na Kano. Sai ce karam kalla, ai yau za su dawo Kano insha Allah. Yake cewa ai wanda ya ɗauki zakara wani yaro ne ɗan Kano ɗan shekara 18. Ya ce malami, mamakin wannan yaro. Keto Shaɗibiya yake yi. Duk inda ya magana sai ce wannan aya Shatibi ya ce kaza. Bayan haddar kuma akwai hujjoji na baitoci. Wa maliki yawmiddini rawihi nasirun wa inda siratin wa sirati liqumbula bihaythu atawar, har zuwa ƙarshe. Ina koro muku Shatibiyya ne. Menene Shatibi ya faɗa game da ainihin maliki yawmiddin? Wa maliki yawmiddin rawihi nasirun. Suwaye Nasir? Ina ɗaliban Shatibiyya? Ina tambayar ku. Ramzi ne. Wane ne Nasir? Ku faɗa, zan buƙaci wakilin gwamna ya bada kyauta. Min wakilin gwamna ka shirya. Wa zai gaya mini Shatibi ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin wa siratu liqumbula bihaythu ata wasada zayan ashimmaha lada khalafin washmim li khallad lawwala. Sai ce alaihum ilaihum hamzatun wala dai har zuwa ƙarshe. Me yake nufi da Nasiru? Kafin na ƙirga biyar ku faɗa, in ba ka babu kyauta. Ɗaya, gwa'o, ɗiɗi, tati, tafulatacin ya ƙare. Menene huɗu? Nai, madalla. Biyar fa? Joy. Mun ce fulatancin da ƙosai ɗan zogon sarki a koya min. Na ƙirga biyar, wane ne ka ce? Wane ne Nasir ya jama'a? Ɗaliban Ƙur'ani ne? Inna lillahi wa inna ilaihi. Na'am. Warsh dawa. Dawa, dawa, dawa. Kafin na ƙirga uku, ɗaya, biyu. Warshu da warshu dawa ya habibi. Qumla. Wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirati was sirati liqumbula.
Imamu Nafi shi ke cewa maliki. Da shi da wa? Imamul Kisa'i. Na'am, na'am, rawihi Nasir. Barakallahu fi. Ku yi kabbara mana. Wakilin gona a bashi wani abu, ni ma zan bayar, mu haɗa. Ƙur'ani kenan. Ƙur'ani na ɗaga mutum. Allah ka ɗaga mu. Bari ba ku labari. Daga cikin limaman harami akwai Ma'aikili. Ai kun san Ma'aikili. Wani ya ce ai mahaifiyar shi ba 'yar Saudiya ba ce, 'yar Pakistan ce. Sai suka ce 'yar Pakistan? Baban shi ba Saudiya ne. Sai kyamar a ce ya auri wadda take ba Saudiya ba, Pakistaniya. Suka ɗan yi kyam-kyam. Da aka yi auren aka fi Ma'aikili ya zama limamin harami, sai kowa rungume shi. Ƙur'ani ya ɗaga shi. Kuna fahimta ta da kyau? To da haka ‘yan uwa, na ja baiti kuma ya faɗa duk cikin makaranta 10 ɗin nan ko bakwai, mutum biyu ne ke cewa maliki yawmiddin. Dawa-dawa, Nafi da Alkisa'i. Sauran duk suna cewa maliki ne. Shine mana wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirati wa sirati li qumbula bi haythu atawassa da zayan ashim. Yace wannan yaron haka yake keto Shatibiya. Shi ya ɗauki tuta jiya. Gombawa, na tabbata kuma kun taɓa ɗaukan tuta. So nawa? Na biyu ɗan Gombe ne ko? To kaji ko? Mace ko? 'Yar Gombe. A qira'at. Masha Allah. Qira'a. Ka ji yarinya mace malam tana keto ta ce da kai ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alaihim. Waye wannan? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin alaihim. Wawa Qalun da sauransu misali. To nake cewa samar da makaranta, kulawa da makaranta, barin gadon makaranta. Abu nawa? Abu nawa? Me alakar wannan da ayar da ta karanta? Nace da ku aya ta nawa? Ni kullum haka nake, nakan yi tambaya aya ta nawa? 82. Sura ta nawa? Ta shida. Suratu mai Al'an'am. To samar da makaranta, shi dan uwana mai girma a Sheikh Ubaidullah Ahmad da Arewa, Allah mai albarka, ka samar da wannan ƙoƙarin. Na san ba kai kaɗai ba ne, da sauran 'yan uwa ai, saboda yatsa ɗaya ba ta cin taliya, wata awano ne. To ga makaranta har kun gayyato mu mun zo. To wannan abu ba ma son mu tsawaita saboda rana. To ya samar, an yi aiki, kuma abin da ya bani ƙara bani sha'awa, yara marayu ake tallafa musu. Ka san maraya kuwa? Wallahi maraya mutum ne babba. An ce in ka ji zuciyarka ta bushe, ka taɓa kan maraya ka ba shi sadaka. Ka ɗauko maraya ko mareniya gidanka su zauna. Annabi sallallahu alaihi cewa ni da mai kula da maraya haka muke a aljanna. Da Allah ku dubi yatsata. Tsakanin da nan kilomita nawa ne? Kilomita nawa ne? 0 kilomita. Very good. To ya ce haka muke. A'a. Yanzu misali a garin Gombe kuna da orphanages, kuna da gidajen marayu? Al'ummar musulmi muna da gidan marayu a Gombe? To wallahi ku kula da gidan. Ku ɗauko su zo irin wannan makarantar. Wani mutum yake ban labari ya ce da babban sallah sai rago, ragon layya, ya ce a kai mai gida. Kuna ji na? Da aka tashi kai ragon gida, mai kai ragon sai kuskure, sai kai wani gida na gaba. Shi kuma gidan na gaba, mai gidan ya rasu wata ɗaya da ya wuce. Kenan mai kai rago ya yi daidai ko ya yi kuskure? Ya yi daidai? Ya yi daidai.
Ba fa ragon shi ba ne, hajiya. Eh? Ce aka yi ka kai rago gidana, sai kai next house. Kuma kika ce ai daidai? Saboda ai ba nasu ba ne. Saboda haka shi mai ragon da ya zo sai ce, a sai yara suka ce, "Baba, ina ragon mu?" Ka san yaro da ragon sallah. Za mu je mu ga ragon gidan su wane. Sai ce, a ai na aiko. Sai suka ce, "To ai baba, an kai gidan su wane." Sai ce, to an samu kuskure. Da ya sa kunne sai ji yaran gidan na ta mai addu'a, Allah ya saka mu Alhaji, ya tuna babanmu ya rasu, ya mana alkhairi, mun gode, mun gode. Su kuma yaran suka ce, "Baba, a ji a ɗauko mana kayan, wallahi ba nasu ba ne, mu a dawo da ragon mu." To yanzu in tambaye ku, in ku ne ya za ku yi? A ɗauko ko kun yafe? Ku faɗa ku mata, kun yafe tsakaninku da Allah? To sai shi baban nasa ya ce, ku ba ku da hankali? Ba ku jan da kuke yake ma ubanku addu'a ba? Ni ma zan iya mutuwa in bar ku ai. Sai ce, ya Ubangiji, kai ka kaddara haka. Ya ce, na yafe musu. Yana da canji a aljihu, sai ya je kasuwa kara zai sai wani rago. Yana zuwa sai mai sai da rago ya ce, ka zo sayan rago ne? Ya ce, ya ce, ɗauki ɗaya na baka kyauta. A'a, kyauta? Ya ce, eh. Ya ce, ai baka sani ba ne, da zan zo kasuwan nan na zo da raguna da yawa, muka yi haɗari a mota duk suka mutu, waɗannan ne Allah ya bar min. To ni kuma ni ma Allah alƙawari, duk wanda ya zo ya fara taya ragona na ba shi kyauta ɗaya. Shin ya san abin da ya faru ne? Ya san wainar da aka toya kenan? Wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Saboda girman maraya ka duba. To wannan makaranta ta Ahmadu Aruwa, afwan, Arewa, taimakawa marayu. To wallahi kun ɗauko aiki babba, amma ba za a bar ku ku zauna lafiya ba. Ku san da wannan. Ku san da wannan. Me nake nufi? Shedan zai zo. Shedan kuma iri biyu, shedanin mutane, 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 mutane naka. Za su yi makirci. Za a yi, saboda abin kirki alamar zai ɗore sai ka gamu da jarrabawa. Liyabluwakum fima atakum, dan Allah ya jarraba ku. Shedan kun samu kasala. To haka ni abin da nake jaddadawa bayan samar da makaranta, kulawa. Kowa ya fitar da abin da ke aljihun shi. Mu takanas muka zo daga Kano, gudunmuwar mu kenan. Mu zo mu ga fuskoki masu albarka, mu ga sarakunanku da shugabanninmu na gwamnati, Allah ya ƙara muku taimako. Da waɗannan yara wanda kuna ganin su nan tushen albarka ne wallahi. Yaran nan kar ku raina su fa. Wasu da niƙabi da shiga irin na mahaddata ba ababen wasa ba ne. Da irinsu Allah ke ture magari wallahi bala'i. A kul kuka raina su. Saboda haka ku gina musu dormitory. Makarantar tafi haka. Da yardan Allah ma har ku zama Ahmadu Arewa University. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Da kwabo, da taro, da ficika, da nai, da ɗan bargi, Hausan mutanen Abidjan, ɗan bargi. Za ku iya. Da karo-karo giwa tafi dangi. Na fata an gane ko? In aka baka cika duro da ruwan cokali, zai yiwu. Zai yiwu? Zai yiwu? Duro, duro, duro aka ce ka cika da ruwan cokali. Zai yiwu, amma inda mai haƙuri, inda mai juriya, inda mai yi da gaske. Daga suka ce cika duro da ruwan cokali na mai haƙuri ne. Ka san aiki kuma ya ganka. Mai zuwa samaniya in ya takale da biredi ya rage hanya. Kun gane Hausar? Da haka ku ci gaba da taimaka ma wannan makaranta da kuɗaɗe, da kayan aiki. Ɗauko mana malamai ka biya su. Ka ɗauko masu gadi, ba a ji ko? Ku ɗauko masu gadi ku biya su. 'Yan kasuwa da kuɗinku ku ce makaranta irin wannan. Ba lallai sai wannan ba, to amma a nan muke magana, ko gayyace mu ai.
Ku ce cikin abin da muke da shi na kasuwanci, albarkacin abin da muka ji, ai ba ni na faɗa ba, Allah ke yin aiki. Mu ba kowa ba ne, ai wallah. To na yi ma wannan wuri alkawari na kaza. Shi yasa zan so in yi wani abu. Kafin na bar nan zan yi wani roƙo. Kun yi niyya? Za ku amsa roƙon? A sai kun faɗa ba tukun. Kun yadda za ku amsa wannan roƙon? Ya yi ku ce eh ba. In Allah ya yarda, abin da nake so a wannan wuri, duk wanda ke da aƙalla, bari yi ƙasa-ƙasa, duk wanda ke da 3,000 aljihun shi ya fito da ita. Dubu nawa na ce? Kun yi shiru ko? Da aka ji kuɗi ko? Ceede e ɗon ne ko wala ɗon ne? Ceede e ɗon. Duk wanda ke da 3,000, 'yan agaji su zagaya. Ku bayar, kuma ba wai iyakan shi, muna maganar miliyan 3 ne. Duk wanda ke da 3,000 ya bayar, ni na fara da nawa, ga su. Ku zaga, duk wanda ke da 3,000, don girman Allah ka fito da shi. Ku zaga gaba ɗaya, in kana da miliyan 3 ne da Allah muna so. Wannan shine minimum. In ba ka da shi, ni ban ce ka ƙuntata kanka ba. In an ƙare tattaro 3,000 kuma zan yi ƙasa. Ku zaga dan Allah, duk wanda ke da 3,000, na fara ba don riya ba, a'a, ƙarfafawa ne. La'alla ina da hali in ba da abin da ya fi haka. Mu fara tun daga 3,000 nake so, kar ka ba da ƙasa 3,000. Kowa, kuma waɗannan 'yan matan har da ku. Kuma can har da ku. Ku fito jakunkunan ku, akwai kuɗi na sani, akwai ce da ɗan, ku fito da shi. Dan Allah, amma za mu zo in babu mu ce a ba da ƙasa da haka. Maza maza agaji, ku ba Allah. Ƙur'ani mai girma da ya tashi magana kan kuɗi a Ƙur'ani, tsakanin kuɗi da rai, kullum Allah yana gabatar da kuɗi, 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 kuɗi kafin rai. Tsaya ku ji, a wuri guda ɗaya ne, yawwa, sun fara motsawa ko? Masha Allah, masha Allah. Za ku sha mamakin matan nan, da yardan Allah. Za ku sha mamaki. Ku zaga. Nawa ne, malam? To Allah saka da alkhairi. Ku zo ku ɗauka, ku zo ku ɗauka, ku zo ku ɗauka. Kar ku ba mu ƙasa da 3,000 da Allah kafin mu ƙirga ainihin 30 ku ba da dubu, kowa 3,000 uku. Sannan we go down har zuwa maficika sai kun kawo. Domin komai sai an motsa, kai haƙuri, ba wanda zai maka sai kai, ba abin da zai sosa maka fatarka mai ƙaiƙayi sai an farcenka. 'Yan uwa da suka zo da sama da wannan miliyan kaza, wannan muna jiran ku ƙwarai. Amma ku amsa wannan roƙon tukun, sannan ku ba da sama da haka, ba mu ɗauke muku ba. Kar ku ce iya a ban ɗauke muku ba. Wannan na faɗa abu ne na ƙasa-ƙasa, na san za ku ba da abin da ya musamman ga roƙo mun tura ga His Excellency mai girma har shi mai martaba sarki, ya kamata wannan saƙo kai gare shi. Na tabbata a fadar mai martaba za a samu alkhairai masu tarin yawa ta hannun mai martaba mai girma hakimin Pantami. Wannan saƙo zai kai ga fadar mai martaba. 'Yan uwa masu daraja, wannan taimako muna so cikin gaggawa, da yake ba lokacin tsawaita magana ba ne. Wannan dai abin da nake faɗa kenan. Ku gina wa makaranta borehole, ku gina musu ɗakin shan magani, ku gina musu azuzuwa, ku ɗauko musu malamai, ku kafa musu wurare na sana'a kyawawa, ku kafa musu abubuwa na ci gaba, ku samar da asusu na ainihin scholarship, je su karanta medicine, su karanta psychology, su karanta Qur'anology, ba logy, logy, logy ba, su karanta sunnanology. Duk abin da suka ce logy, muna da ma logy namu. Da fata an gane ko? Wannan muhimmin lamari ne. Sannan ya zamanto kun gina makarantunku bisa manufa guda biyar. Manufa ta farko, ƙoƙarin ku tadda abin da ake kira excellence. Na biyu, ku cusa ma yara tarbiyya da ɗa'a. Na uku, su san ilimin zamani sosai da ilimin addini. Na biyar ko na huɗu, iyaye ku dinga zama ana taro da ku lokaci-lokaci. Sannan na shida, Dukkanin iyaye, in yara suka koma gida, ku ce da su me aka koya mu, kuma ku ba da input naku. In ba haka ba, za ka iske yaran mu suna suna gararan ba. Za ga wasu mu sun gina makarantu, sun kula da su yadda ba a tsammani. Saboda tsayin lokaci, na ga MC yana kallon takardar shi, ba na son na mu ɗora. To shi kenan.
Wakilin gwamna kawo kyautar, ya ce 10,000 zai ba wannan yaro.
Allahu akbar! Shi wannan yaron ko? To, wakilin gwamna ya ba wannan yaro da ya fassara mana Malik Yawmiddin kyautar shi ce ko? ₦10,000. Naira 10,000. Me dubu da Fulatanci? O, dubu? Hausa muka ɗauko? A'a, wannan fa na taimakon wanda ya kawo Shatibiya ne. Ai ka ji daɗin karatu kenan. Saboda haka, mai girma taimakin gwamna ko wakilin gwamna, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. To ƴan uwa, jazakumullahu khair, lokaci ya riga yayi. Abinda zan rufe muku da shi musamman game da Qur'ani. Kullun inda hali mu sauke Baƙara. Ƙwarai, kullum mu sauke Baƙara. Na biyu, kar mu yi sakaci da karanta al'azkar, ku ɗauka. Na uku, kullum ka rutsa yaranka a gaba da safe, ku zo kawo tilawa Ƙur'ani. Ni haka nake mai. Na biyar, ku tabbatar da 'yan matanku da za ku aurar da su suna da kaso mai tsoka na Ƙur'ani. Na shida, ku ringa ɗaukan ɗalibanku nan maza da mata a fita excursion. Misali, a tafi Daɗin Kowa Dam, ku samu wuri su zauna wurin maza da 'yan mata, ku yi musu ɗakunansu daban-daban, a ringa haɗuwa da safe halkar Ƙur'ani, su ga yanayi da ke kewayen gari inda da security wurin. Ina ba da shawara ai ta ba da 5,000, to kaga ta ba da sama da abin da muka nema. Dama na san zai wuce haka yi. Allah ya saka Gimbiya da alkhairi, Allah ya taimaka, mun gode ƙwarai. Daga ƙarshe, ina fata ku ƙara wa mai martaba, mai girma Sarkin Pantami addu'a, mai girma hakimi. Ɗazu na faɗa, ina maimaitawa, Allah ya ƙara mai lafiya. Na zo wannan unguwa kwanaki, ya min kyakkyawan tarba. Da na zo last January, na so in kawo mai ziyara, Allah bai kaddara ba. Mai girma sarki, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah hokki jam, Allah hokki jam, Allah hokki jam, ya ba mu duk gaba ɗaya. Sannan kuma ku ƙara da haƙuri, ku sa tawadu'u, ku sa ikhlasi, ku fidda kwaɗayin abin da ke hannun kowa, ku tsaya da ƙafarku. Ku gyara zumunta tsakaninku, yara su girmama manya, manya su girmama yara. Ku aurar da 'ya'yanku a kan kari. Akwai shiri da ake zuwa na lalata tarbiyya, irin su wani irin Agile, na sha faɗa ina maimaitawa, da wani Sky Girl, da wani irin ainihin Best da muna da hujjoji. Ba mu ce duk abin da aka kawo laifi ba. Mai kyau ku ɗauka, wanda ke da makirci ku yadda shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ga lambar da za ku tura taimako Jaiz, ku ɗauki lambar 000 000 433 2512, Ahmad Arewa Islamic Center. Kuma abin da ya faranta min rai, sai kuka ɗauko bankin da suka ce za su yi Islamic banking, Jaiz, wanda mu muka tallace Jaiz shekaru kusan 20, muka karaɗa Nigeria cewa tunda Allah ya haramta riba, to lalle mu sami ainihin alternative, saboda cin riba bala'i ne. Islamic banking a yau ya karaɗa duniya, suna da profit net worth ɗinsu ya fi kana maganan dala tiriliyan 3 a hali yanzu nan.
Idan ka je Edgware a London, akwai Islamic banking. A California akwai Lariba banking. Sun ba mu labari da muka je wurin. Ƙasashe da yawa suna da banki. Je ka ainihin Singapore, you wonder. So don me kuke wasa? So Allah ya sanya albarka, ya sa mu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdu.